Rage ma mutane raɗaɗi da bala'i da talauci, to za su samu sauƙi a rayuwarsu. Daidai da da'awa da kake yanzu, wallahi in baka da kuɗi ba za ka ji daɗin ta ba. Za ka zauna galibin malam ustazanmu yanzu ba a matan suke aurewa ba. Sai ka je kawai ka je wajen biki, ka ga yarinya ta burge ka, kawai ka auro. Ita bata san da'awa ba, bata san hanyar da'awa ba. Ka ga matan malami ne bihi na sa'inu bata sani ba. Sai ka zo ka zauna za ka yi nazari, ta dinga maka lissafe lissafe. Ba kaza, ba kaza, gas ya ƙare, ke dan ubanki baki san gawayi ba. Ba ki aiki da shi ba. Yake zo kina ta maka 13,000 gas. Gawayi na 200 ma na girki. To in baka da 13,000 sai a daga maka hankali. Kana wajen lecture sai ga mata ka ta ma text, wai wai yanzu muna girki, wai gas ya ƙare. To ina ruwana? Kar ku ci. A baba ki ba da gawayi da aiki ba da itace. An zo kawai an wahal da mutane a banza da bi. To dole mu dawo mu yi lissafi mu ga ya za mu samu kuɗi don mu rage ma mutanen mu raɗaɗi. Zan yi ƙoƙari iya a cikin minti 15 da na ga kamar ya rage in yi focusing ɗin hanyoyin da za mu samu kuɗi a turu da'awar mu. Na farko ana magana gona. Gona, yes, ana samun kuɗi fiye da kuke tsammani a cikin gona. Ni dai na ma kaina alƙawari ba zan yi aikin gwamnati ba, dan ban taɓa yin shi ba kuma ba zan yi shi ba. In ka ga na yi aikin gwamnati, lecturing ne, dalilin sa kuma saboda in ji in wahalar da yaranmu ne a university. Banda wannan wallahi ba abin da zai kai ni. Yes, ai duk wanda ka ƙyale, duk wallahi tallahi ina magana ne with confidence. Muna zuwa CBN mu je mu defending projects as a consultant. Ina daga cikin mutum 325 a Najeriya da suke registered soil scientists of Nigeria. Mu 325 ne kaf Najeriya muke da register. Har da professor da ya shekara sama da nawa tare da shi muka rubuta jaraba duk aka mana induction. Wasu ba su iya zama ba, mu mun zama. To kan mu ce idan baka da wani register ba za ka iya conducting din soil science test ba, ba za ka yi shi ba. In an kama kuma ɗaure ka za a yi saboda kana tampering inda abin da professionals ne suke yi. Shi yasa duk inda kaga sunan mu an official ne sai ya ƙara maka wani RSS a gaban sunanka. To wannan abin da zai baka dama ka sani shine ka san menene status ɗinka. To in muka je depending irin waɗannan project zaka samu za a yi soil fertility analysis na wata ƙasa ko ta wajen haka nan. Mutanen mu Hausawan Arewa ba su da confidence. Mu dan muna wa'azi ne muka je muka buga turanci ko mai kyau ko mara kyau, uban kowa in ya gane shi kenan, a ba mu kuɗi kawai mu danna aljihu. Mu ba ruwanmu da turanci. Ka gane kawai mun san aiki. Amma in yamuran nan sai su tashi a yi turancin, a yi baragadar, a yi shirmen, ba daidai kuma ake aikin ba, amma tunda suna da confidence sai a ɗauki aiki a ba su. Mu kuma yaran mu suna nan suna copy and paste. Na rantse da Allah, ai na nemi a bani voluntary lecturing. Malaman suke ganin kamar zuwa zan yi ci gaban su zan je ina karɓar wata 180,000 ne a wata. Me zan yi da wannan iskanci? Ai minista ta bani aiki, wai aka ce wai za a Abuja, wai za a dinga bani ɗari da wani abu, na ci haba. In ya gama shi ma zan bashi aiki. Wallahi tallahi. Yaushe zan tsaya na ɓata maka lokaci da wata 100,000 da wani abu? Ko miliyan 1 zaka bani a wata yanzu zauna ofisin ka, wallahi ba zan zauna ba. A rana ɗaya ina iya samun biyar, a rana ina iya samun miliyan 7, ina iya samun miliyan 3. Yaushe zan je ɓata maka lokaci a ƙarƙashin ka? Ina dama da zan samar da ma'aikata sama da 100 a ƙarƙashina. Kuma sai in koma kai na ƙarƙashin ka. Saboda kawai ni ban san ciwon kaina ba. Kuma ni ina son in samu ƴanci na na da'awa. In ta buga mun yanzu, ai yanzu ma'aikata na duk suna gonaki na suna aiki, suna wajajen da nake aiki. In ina can ina aikin gwamnati zan zo ne yau? Ba zai yi ba. Amma kana da mas'uliya ta da'awa wanda ta ce wajibinka. Wannan kuɗin duk aikin banza ne, zaka tafi ka bar su, amma wannan aikin da'awa shi zaka tafi lahira da shi. To kuna iya yin noma da gonakin da za ku samu a ƙauyukan da kuke zuwa da'awa. Ɗan kuɗi kaɗan za ku bayar su ba ku gona. In kuka samu masu mutunci ma suna iya ba ku gonar kyauta a zo a noma. Amma ku riƙe wannan. Da yawa zaka ji mutum ya cewa na yi noma na faɗi, na yi noma na faɗi, na yi kaza na faɗi, na yi kiwo na faɗi. Three principles of success in agriculture. In ba ka da ɗaya a cikin uku, duk gaba ɗaya wannan murhun, duk wanda ka rasa a cikin su kar ka fara. Wallahi in ka fara sai ka yi asara. Ukun nan duk wanda ka rasa ciki kar ka fara. In ko za ka fara to ka san abin da zai iya faruwa, ko riba ko asara. Na farko time, sai ka ware ma harkar ka lokaci. In ba ka da lokaci za ka iya hasara. Na biyu finance, in ba ka da capital da za ka shiga aiki za ka yi hasara. Na uku interest. Ku duba ku gani, kana da finance, kana da time, amma baka da interest ɗin abin da kake yi, kana kallo zai lalace. Kana da interest, kana da time, baka da kuɗi, kana kallo abin zai lalace. Ga kuɗin, ga interest ɗin, ba time. Kin yi gidan biki, kin yi can, kin yi nan, kin je kin dawo, an ce miki kaji takwas sun mutu, gobe 25 sun ƙara mutuwa, da kanki zaki zo ki bar kangon wajen baki ci gaba da aikin ba. Dedicate yourself completely akan wannan abin da kike, unless kin yi train din mutane. Shi yasa yanzu wannan matsalolin da muke samu aka zo da precision agriculture da smart agriculture. Akwai gonakin da nake operating daga waya nake operating ɗinsu.
Duk ranar Allah in ta waye, zan duba me suke ciki, zan yi operating ɗinsu. In barwa ne, in yi barwa daga wayata. Eh, ƙwarai da gaske. Shine smart agriculture ai. Akwai awaki, akwai wanda na awaki guda 1,000. Duk wanda ba ta da lafiya a cikinsu ina gani daga wayata. Saboda suna da ear tag ɗinsu. Yana detecting temperature ɗinsu da sensor. Da haka kowace da tag ɗinta, in aka zo kullum kafin ƙarfe 8 za su fito waje, to za ka dinga scanning ɗin kullum kowace daga cikinsu. Da haka duk wata nuna mana red tana da matsala ke. Sai a ce nan ba kaza ba ta da lafiya. To kuma yanzu system da muke tafiya a kansa, a tsaye majmu'a group ɗinku yanzu kuna iya samar da akuya 1,000 tsakaninku, tsakanin wannan ƙungiyoyin, saboda ratio ne. A ce muku tana cin kaza, tana cin kaza. Akuya 1,000 za ta iya zama 7,000 a cikin shekara ɗaya. Saboda me? Duk guda ɗayan tana iya haihuwar guda uku. Kowace tana iya haihuwar guda uku, kuma ba za a sa musu namiji a cikinsu ba. Saboda namiji in ya gama barbara ba shi da wani amfani, cin abinci zai tsawon wata 6, iskanci kawai zai maka a gona, ba wani aikin da zai. Da haka ba wani namiji za ki gani a gonar, duk mata ne zalla, sai dai a zo a yi musu artificial insemination. In kuma suka haihu, to babu shayarwa tsakaninsu. Da haka sai dai a yi musu replacement, artificial colostrum za a ba su, da ruwan ɗumi, da madara ta gari, da gishiri, da man gyaɗa, a haɗa a ba su. Nonon da yake jikin wannan shine nonon uwarsu. Zan iya gwada muku wannan a taƙaice gurin shi, ba wani daɗewa zai yi. Kuɗi ne zaka samu a wannan ƙauyukan in kuna da security, za ku je ku yi. Abinci shine tashin hankali, kuna iya samun hekta 10 ko hekta 20 a gefe, kuna noma ciyawa a wajen. Wannan borehole ɗin da ake cewa za a yi muku, kuna iya samun katon fili a wajen ku dinga noma abinci. Nomadic system za ku dinga yi, dabbobin ku su fita su je su ci abinci ko a yanko a kawo su ci, duka masha Allah fa ni'mal hal. A cikin shekara sun haihu. Yanzu zan iya gwada muku MOU da gwamnatin jihar Kebbi ta yi da Saudiya. A kullum ta Allah ana so su kawo akuya 2,000 Saudiya. Kullum. Eh, bari in gwada muku. Kullum an ce su kawo akuya 2,000 saboda Larabawa suna so su daina cin naman shanu saboda ciwon kawo. Ana so a dawo wannan ƙananan dabbobi ɗin. Amma har yanzu tun daga 2017 kashin awakin nan ba su kai Saudiya. Ba su kai ba. Wallahi ba su kai ba. Ku za ku iya shiga cikin wannan tsari ku samar da wannan al'amarin wanda zai zama cewa ko ku yi integrated system ko kuma ku zo ku ba mu mata akuya 10 bunsuru ɗaya, akuya 10 bunsuru ɗaya under coordination. Kun samun matan aikin yi, suna yi, ana iya samun kuɗi daga wannan. Da ƙarshe ku zo ku yi harvesting ɗin kayanku. Kai ba sai kun kai Saudiya ba. A Qatar ma muna da MOU da su cewa a dinga kawo akuya 120,000 a duk sati, amma wallahi ba mai iya yanzu. Wani babban mutum ya mun barazana cewa mu zo mu yi 500,000 zuwa miliyan 1. Na ce ranka daɗe, ni fa ba mahaukaci ba ne, ni wannan kuɗin sun manya ba zan yi ba. Dan neman kuɗi na ba mahaukaci ba ne. Wallahi tallahi. Allah, na ce ba zan yi wannan ba. Zan nuna muku shi ku gan shi ma kuna so. Kun gani? Bari in gwada muku nan ɗin ku. Kun ga a jarida. Masu idanu in dai tun na haihuwa ne ba su iya karanta ba. Kun gani? Me ku gani? Ke ba turancin za ki karanta mama. Ka gani?
Kebbi export 2,000 goats to Saudi Arabia daily.
Kebbi State to export 2,000 goat to Saudi Arabia daily. Amma sun kasa. Me yasa? Saboda in kin ɗauka ma yanzu kin kai, wallahi hasara zaki. Dan ana zuwa za a yi testing din protein content ɗin naman. A ga cewa su Sadauki suna yawon duniya sun sani. Za a je a gwada shin ya kai matakin da za a iya ci ko ba bai kai matakin ci ba. Kifaye za a je ba ma ruwa ko mutane ne za su ci. Dan me? Saboda free range suke yi kawai, komai ci suke yi. Amma idan akwai ciyawar da ake nomawa ta musamman wadda take da high protein content and fiber, za a iya cewa to in suna cin wannan kamar samashiya ko brachiaria ko wacece ko wacece, za su iya samun wannan protein content ɗin a jikinsu. Da haka a yanka su. Wannan tambayar da kuke an ce ku tara wani ƙaho da menene ko hoto tace ko me tace wai me za a yi da shi? Ceramics da ake yi da su ake yi, takalma da ake yi da shi ake yi, kum na taji kai da shi ake yi, aesthetics abubuwa da mata kuke sa expensive money kuna saya, da wannan kofaton ake yin sa da kuma ƙahonan na shanu da sauransu. A ƙona shi kuma calcium, a sa shi a abincin kaji, a sa shi a cikin abincin mutane, a sa shi a cikin maganin mutane, a sa shi a cikin abubuwa da yawa. Amma duk an ƙyale ba sa zuwa ko ina. Kashin shanun da kashin awakin da za ku tara dukiya ce. Na san matar da muke hulɗa da ita a Kenya, shanu da take da su guda 10 ne rak tattalin arzikin familin su. Kowace daga ciki tana ba da lita 50 na madara a rana. Kuma kuna iya yi. Nawa sani take? Miliyan 3.5 ne, ba wani tsiya bace. Bari gwada muku irin shanu. In kun ganta wataƙila ba ku ce yayi ba. Ta san mata akwai bala'in son kuɗi saboda zuwa abin nan gidan biki.
Bari ku ga wannan saniyar. Kun ganta? Kuna kallon wannan saniyar? Kun ganta? Kun ganta nan, malam?
Ga hantsa ta nan, hantsa ta ce kuke gani.
To, lita 50 take baya ta madara a rana. Nawa lita yogurt take? Kun ganta? Eh, wannan talauci ne ke damun wallahi. Sai ta buga mutane waya. Kun ganta sosai? Kun gani? To, lita 50 ake tatsa a jikinta a rana. To, wanda zai tatsi lita 50, ko naira dubu dubu kuke sai da lita. Nawa kenan? Miliyan 18 a shekara. Kuna nan kuna ta ƙoƙarin waya za a zagaye muku fili. Ya za ku je ku ji roƙo a baku naira 800,000 a ji a muku bohol? Kuna da kuɗin da za ku je ku fito da shi ku yi organization. Ku fitar da wani rabo a ciki, wakafi ne, wani kuma naku ne. Kuma za ku iya wannan abun. Akwai naku, akwai kuma na mai na fi sabilillahi. Kowa da kaso fi sabilillahi a ciki, kaso 30 ko kaso 20. Mu dinga ci min malillahi. Ragowar kuma naku ne, business ne mai kyau. Kun yarda da kanku kuna yin addini tare, me yasa ba ku je kanku ku neman kuɗi tare ba? Me yasa ba ku yi wannan ba? Wannan in kuka nemo matasan da suke yawo zaune gari banza, project ɗina na masters akan fodder production na yi shi, ta yadda za a dinga samar da abinci mai kyau ga waɗannan shanu su dinga ba da lita 50 a rana ɗaya. Test kuma na yi shi. Lokacin da zan irin tunanin phobian Najeriya nan, wani professor kalle ne ce mu mutane ba su koshi ba, kake je ka kasa masara a ba mu dabbobi garawai. Wani ba Indiya ne ya ce lalle sai an yi aikin nan. Wani professor Elsie shi ya tsaya min na yi wannan aikin, kuma na samu wannan abu a jikinsu. Da haka za ku iya zuwa a rana in kuna da lita 100, lita 50 50 so 100, so 10, nawa kenan? Lita nawa gare ku? Lita nawa? 500. To, kuna naira 500,000 a kullum da za ku aje a shanu 10. Shanu 10 na kuma ɗakin nan ya ishe su. Wani guda muku matar ku ganta. Za ku tana dariya, tana murmushi saboda ba ta da alaƙar talauci. Wallahi in baki da kuɗi, na rantse da Allah baki dariyan nan ba. Allah baki ba. Kun ganta nan? Arniya ce, lafiyayye arniya. Kun gani? Kun ganta? Shanunta 10. Ke ake so ki gani ba bidiyo ba. Kun ganta nan? Shanu 10 gare ta, amma kullum suna aje kusan naira 500,000. To, 500,000 ne yanzu injiniya ya buga, kun san daga Kano yake. Miliyan da yawa yake? Sha nawa? 18. Sai ku nemo matasa su dinga zuwa suna sayarwa. Za ku iya zuwa a ƙauyukan nan da ake yi ku yi noma. Eh, wanda su malam da sine suke yi, suna kuna ta kallon suna wazi kamar wanda suke jiran sadaka. Alai malam kenan. Ga kuɗi ga izala. Ku yi noma, za ku iya samun buhu 60, buhu 70 a hekta ɗaya. Za ku iya wannan ta tsakaninku. Ci gaba ne. Amma kar ku je ku shiga da ka. Kar ku shiga da ka. Wai mai menene, me sunan mai dama, me kuka ce masa dazu? Wanda ya gudu ya bar gidansa shekara 40. Ku nemi masu ilimin abin a gwada muku ya za a yi shuka. Saboda sai matter of spacing and variety. A auna muku takin ku, kuma a auna muku ƙasar ku. Normally mutanen mu ba su auna ƙasa. Kamar ke ce ki je asibiti ki ce baki da lafiya, ba a auna jinin ki ba, a auna fitsarin ki ba, a auna yawun ki ba, a ɗauki magani a baki. Shirme za a buga miki. Amma in aka auna ƙasar, nan ne za a san fertility status level na macronutrient da micronutrient. Sai a gaya miki ga irin takin da zaki amfani da shi. Za ku iya zuwa da rashin lafiya iri ɗaya, ke ana baki magani irin daban, ana ba ƴan uwarki magani daban. Rashin lafiyar ku level ɗinta ya wuce na wata. Damages ɗin da kika samu bai kai nata ba. To, za ku iya noma tare, opportunity ne. Domin akwai ƙungiyar zumunta, ɗazu kuna ci ana ta tsokana ta cewa wai mai noman Taraba da arna. Ƴan agaji na ba mu gona ta, nace su nome mu wata dawa ce na shuka buhu ɗaya. Nace su nome mu. Kiristoci suka zo suka same ni suka ce ba su gonar, na ƙi ba su. Akan naira 100,000. Billahi lazi la ilaha illa huwa, naira 300,000 na ba musulmi su yi mu noman. Ina ba su, na tafi Kano. Kafin in je in dawo in sati 3. Ko na zo, duk dawan nan tana ƙasa, ciyawa ta rufe ta gaba ɗaya. Wallahi, kuma yan agaji ne. Suka gudu, injiniya ya ce wa waɗanne yan agaji kawai. Suka kuma bar aikin suka tafi su, ko aikin 20,000 ba su yi ba. Yan agaji ne ko? Ina zuwa sai kiristocin nan suka sake dawowa. Suka ce, "Malam, ka ba mu aikin nan mu yi." Na ce, "Ku zo ku yi." Ɓau'an wa karhan. Wallahi suka ce mu kuma ba 300,000 kuma su kuma ba za su yi ba. Na ce, "Bismillah ku yi." Aka ce za ka ba mu kuɗin ruwa. Giya ke. Na ce zan bayar. A to zan yi. Za a buga ganga. Za a buga ganga a gona ta. Na ce duk ba matsala, a buga. Yanzu ai coton dukiya nake. Aka zo abokaina suna mun shigantaka, an sha giya gonan malam. An yi ganga a gonan malam. Mata sun yi noma a gonan malam, ce zan yi. Muhammad ya tsorra ne. Ana gamawa, shi limamin da yake jagoranci. In fact ma saboda tsabar wa'azi sunansa Kabiru Gombe. Wallahi shi da yake jagorancin aikin, da aka zo aka gama aikin, aka aje kayan gidansa, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai da su yi gaba ɗaya.
Wallahi wallahi sayarwa yi. Ana samun kuɗi a noma fiye da kuke tsammani. Dan ni na yi, na gwada, na gani. In ka sa miliyan 1 za ka samu naira miliyan 3 a gonarka. Project na wata nawa ne? Wata 3 ne fa zuwa wata 4 an gama. Sannan za ku iya yin abubuwan da muke yanzu a tsarin man gyaɗa. Ku so gyaɗa daga daji da sauƙinta, ku zo ku ba ma mata da za ku taimaka a harkar da'awa, suna matsewa, ana samar da wasu kuma suna zuwa suna sayarwa. Ana sayar da kuma kulikulin ga masu harkar kiwon kaji da sauransu. Ku kuma kuna samun kuɗi, kuma fiyo man gyaɗa da sunanku da sunan ƙungiyarku, kowa san na Allah da Annabi ne, ba na cuta ba ne. Za ku iya kuma kiwo na ƙananan dabbobi. Akwai galibin mu muna faɗin sunan mutum idan ya aikin alkhairi, in ya aikin sharri ne ba a faɗin sunan mutum. Wata mata ce na tsammanin ta matsa ma shugaban Malam Bala da yawan waya, da yawan waya, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ya dan dame shi haka. Kamar yadda Sadauki ya ce sai ya shiga ɗaki ma ya addu'a, Allah ka raba ni da waɗannan mutanen. Muna zaune da shi ta mai waya, sai ya ce min wai dakta, na ce shugaba, wai me za a yi matan nan ne a huta? Na ce shugaba, ka ba da 250 a mata aiki. Ya ce to shikenan. Ya bani 250,000. Na je gidanta na sai mata kejin kaji guda ɗaya naira 70,000. Aka so kaji guda 96 aka zuba mata. Aka ɗauko abinci buhu 2.5 na bata. Na ce mata hajiya, ta ce na'am, riƙe mutuncinki. Za ki iya samun crate 3 ko crate 2.5 a rana. Na rantse da Allah kika bari wani abin ya salwanta kin shiga uku. Riƙe da kyau. Ta ce ta jiya. Wallahi tallahi matan nan da yake ta ji wannan wa'azin daga ɗan duniya na zamani, sai ta riƙe karatun da kyau. Da aya aka ja mata ko hadisi duk ba ta gani ba, amma da aka nuna mata in kika bari suka bata, wallahi kin tafi da kuɗin ki. Wallahi matan nan ba ta ƙara buga ma shugaba waya ba. Wannan abin da ne mata, sai na gano concept din cewa ashe za mu iya incorporate ɗin mata a unguwanni su dinga yin wannan kiwon. Sai a samu wani ƙato da ya gama university baya da aikin yi, sai ya dinga zuwa shi kuma yana sai da kwan. Ni ina samun kuɗi a wannan project da ne masu bashi, kuma mu karɓa aka yi masu aikin, sannan kuma su sun samu abin da suke yi. Muna nan sai wani aboki na Sani ya zo ce shek, na ce mai na'am. Yace wannan kashin kajin za mu iya mai da shi biogas. Maimakon gas ɗin da suke saya a dinga fermenting ɗinsa, ana extracting ɗin ethanol a jikinsa, sai dinga girki da wannan kashin kajin. Da zubarwa suke yi, wasu kuma su tara su sayar, sai suka daina yi, kuma sai suke samun wannan ci gaba ɗin. Yanzu suna yin kiyo, suna samun kuɗi, suna samun lada, kuma suna da gas a gidansu. Opportunity ne da za ku iya yi. Orchard, galiban ina yin magana orchard ɗin nan. Yanzu muna zuwa na gwada ma Injiniya Bashir cewa ga gwanda, in kuna da hekta 1 za ku iya sata a ciki, za ku iya ganin alkhairi mai yawa a cikinta. Yanzu da muka zo nan an ba mu kayan daɗi mun sha, an yi jana'izar wasu rayuka da aka kashe na kaji, don mun masu jana'iza gaba ɗaya, mun tura su lahira. Duk wannan abin da aka kawo, ashe ana iya amfanuwa da shi. An kawo gwanda, an kawo menene. Gwanda in kuka shuka ta wata 6 hybrid yanzu za ta yi, kuma za ta ba ku 'ya'ya. Dan ni ina da su a gona yanzu, gwanda tana bani 'ya'ya sama da 80 a jikinta. Ba na son ta nuna muku hotuna ne a ta cewa ga kaza ga kaza, amma a ƙarshe zan gwada muku wannan insha Allah ta'ala. Sannan za ku iya yin abubuwa da yawa wanda suka shafi processing a harkar agriculture. Za ku iya zuwa ku ɗebo man kaɗanya, ku zo ku yi processing da ke da mijinki, kun tafi cikin mota, an je Shoprite ko an je wani shago, an shawo mai 7,000, dubu goma sha kaza. Man kaɗanyan ƙauyen ku ne aka je aka gyara aka samu ki a ciki, aka cire mai wannan warin, kika zo kina ta shafa kina ganin kin yi abin arziki. Kaɗanya ce, ba wani kayan kafar bace. Za ku iya processing ɗinsu ta hanyoyi mabambanta da za ku iya samun kuɗi da su. Abubuwa da yawa da za ga mata in suka riƙe yanzu a gida za su yi, ba ƙaramin alkhairi za su samu. Amma ana ta raina abun, ana ta raina abun, kuma ana cewa ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi, wanda kuma ba gaskiya ba ne. Ni a nawa theory na rantsi da Allah ban imani da talauci ba, abin da ya haɗa da imani da shi, balle yin yadda ya same ni, dan na san babu shi. In kika ga ya same ki, to kika ja ma kanki. Hanyoyin rabuwa da shi sun fi dubu a Najeriya nan, kuma hanyoyi ne. Amma kina ɗaki, mijinki ya mutu, ɗanki ya gama university, wai yana nan da babban waya a hannunsa, ana magana a wajen abokan babansa an daima mashi aiki. Uban wa zai kula shi yanzu? Shi ma wancan abokin uban bai maɗansa ba. Kuma dan me za ku bar yara su yi karatun da ba sana'a ba yanzu? Ni duk mutumin da zan taimake shi ko ya zo ta hanyar shawara ta, na rantsi da Allah ba za ka yi karatun abin da in ka gama za ka zo mun takardun ka a hannu ba. Ka je ka yi karatun da abin da in ka gama ya zama maka sana'a. Wani ya zo da mini malam kwata da manya, nace waɗannan manyan? Wai ya karanta information and technology cikin wanda Kwankwaso ya je kai India, wai ya da a nema mashi aiki. Nace kai wani dakiki ne, me yasa kake da kwakwalo kifaye ne baka aiki? Kamar India baka san me za ka yi ba dan kana mahaukaci. Ka je kai karatu a India ka da kana mun iskanci, wai ya nema maka aiki, kar Allah sa ka yi aiki. To wai to ai shi bai san me zai yi ba. Nace ka je karanta, to Allah ya isa, tafi ka bani waje. Da ya je bayan kwana 2 na gana mai wuta da yawa, na mai zafi, Sai na sake kiransa da kaina, nake zo in baka shawara. Ka je ka samu ƴan uwanka masu irin tunaninka da ko ga makaranta ba ku da amfani. Ka nemo min mai computer science wanda iya programming, ya iya HTML, ya iya Java, ya iya languages creating da ake yi na internet da computer. Ka nemo min wanda ya gama English da mai mathematics da chemistry da biology da physics. Ku biyar nake so waɗannan ku zo da su. Da suka zo muka zauna gidana, Allah saka mu wani malami a Kano sunansa Dr. Yuguda. Ɗansa yana daga cikin wanda suka iya creating ɗin wannan abubuwa. Sai na kira su nace to yanzu yaran mu duk suna faɗuwa galiban a jarabawa saboda wayar hannu suke rikewa. Ba sa karatu. Kuma ba za mu iya raba su da ita ba, ta zama musu lalura yanzu. Kai da kanka in ka ƙwace waya a hannun ɗanka ko ƴarka, kana waje kana so a yi wani abu, sai ka tuni cewa na fa ƙwace wayan nan, kai bar in da muku da ita. To amma ya za ka yi ka mai da unusable to koma what? Useful. Sai yanke mu yi creating ɗin software. Wannan game da suke ɓata mana lokaci, yaron ka ɗan shekara 3 ya iya game yanzu a wayarka. Kai da hankalinka zai ka dinga ganin game a wayarka. Na ce to mu yi creating ɗin educational tutorial game. Sai mu ɗauko past question papers da muka dinga sawa na ₦50, key point aljihu muna karantawa. To yanzu mu mai da wannan abin ya koma game, irin tsarin Who Want to Be Millionaire. In ce to question 1 to 100 na JAMB, question 1 to 60 ko 50 na WAEC da NECO, mu amsa su gaba ɗaya. Sai mu mai da first question to 20 question very easy and free. Da ya fara daɗi muna zuwa 21 sai mu yi zipping ɗinsa, sai ka saya, sai a buɗe ka ci gaba da amsawa. Game ne amma karatu ne. Past question papers ne na WAEC da NECO da ake amsawa. Na ce from there za mu yi catching ɗin opportunity yaran da suke wulaƙanta da shi da damun taimaka musu. Wannan abun ɗora shi za a yi akan Play Store, duk wanda zai downloading biyan ku za a yi. Na ce ku je yanzu ku gama wannan abu. Na ɗauki kuɗi na ba su, na ce ku je ku fara wannan aikin tsakaninku. Suna nan suna developing software, an kawo mun gani, mun fara trial, ba a ɗora ta sama ba. Na ce ku je ku tabbatar da zai ta yi, sai a zo NTA, a zo tashoshin Sunna TV, Africa TV, wane ne. Kawai ana cikin wa'azi, an gama wa'azi sai a sanyo ka za ka yi talla. Yaran da yake faɗuwa jarabawa kaza kaza kaza, duk da an gama wannan sai a ce gashi nan. Har wancan Arewa Hotel da malam ya faɗa, ita ma a je a tallata a can. Iyaye in suka ga an dinga tallata abin da yaran za su zama success, a samu suna mai kyau, a samu program ɗin, za su gyara tunaninsu. Kai da kake cewa baka da aikin yi, ga ka da ƙwaƙwalwa a karatunka, amma za ka nemi kuɗi da ita. So we have many diverse abubuwa da za mu iya neman kuɗi da su. Za ka iya abubuwa da yawa. Yanzu nake gwada musu injiniya tantabara guda biyu 2.5 million naira. Wallahi tantabara guda biyu 2.5 million naira. Ke ma da ke cikin gidanki yanzu za ki iya kiwon tantabara 80,000, 100,000, 120,000, 70,000 a cikin gida. Kina yi kina jin daɗin ki. Wasu yanzu wannan shine sana'arsu, ba wani wahal da kansu. Da haka opportunity suna da yawa da za mu iya neman kuɗi da su. Mu muke bari. Akwai plantain, akwai banana, ana yin orchard ɗinsu su ma duk ana neman kuɗi da wannan. Zan rufe muku da labarin abin da zai nuna mana cewa lalle duk abin da muke faɗi za mu iya yin sa. Akwai wata ƙungiya a Sudan, Ansarus Sunna sunanta, kamar ƙungiyar mu ce ta Izala. Suna da tsarin ba za su shiga siyasa da ɗan siyasa ba har sai an zo an yi rubutu. In suka ba da umarnin duk mutanen su su yi zaɓi wannan fatin, wallahi kowa zai zaɓa, ba mai kaucewa. In su miliyan 10 ne, za su ce maka za mu ba ƙuri'a miliyan 10, amma zo mu zauna, minista nawa za ka ba mu, DG nawa za ka ba mu, kaza kaza, chairman, board members nawa za a ba mu, sai an rubuta kuma inda suke so za su zaɓa. Sai suka zaɓi education saboda ruhin da'awa yana cikin education. Suka zaɓi kuma alƙalanci, ruhin hukunce-hukunce da shari'a yana cikin wannan. To ku malamai galiban wa'azi kaɗai lokaci ba zai sa mutane su yi abin da suke ba, sai kuna da ƙarfin gwamnati a hannunku. Da haka sai suka zo suna karɓar takrir me ke faruwa a gwamnati. Su manyan malaman na gefe, ma'aikatan yaran su ne suke turawa, ba 'ya'yan cikinsu nake nufi ba, 'yan ƙungiyarsu. Da haka da aka zo kowa ya kawo nashi. Kai alkali, me yake faruwa a wajen ku? Minister of shari'a, kana aikin gwamnati kuma kana mana aiki. Sai ya ce to gaskiya ana da matsalolin zinace zinace da yawa, haddin zina yana yawa. Sai a ce to malamai a tashi da hudubobin juma'a akan haramcin zina da kaza da kaza. Kun ga suna da insight da suke samu labari. To aka yi ta wa'azi, to yaya wa'azin yayi amfani? Sai aka ce kai gaskiya har yanzu ba a daina ba, a daina ba. To sai suka zo suka ce to shikenan, yanzu bari su je wajen bankin musulunci su sau a saya musu keken ɗinki guda 1,000. Sai su zo su ba da shela, tunda daga cikin abin da aka gano akwai rashin sana'a yake hana matasa aure. Sai a ce duk wanda yake son ya yi aure baya da sana'a ya zo ƙungiyar Izala ko ƙungiyar Jama'a ta Nasril Islam ko ƙungiyar Fityanul Islam, suna gayyata sai ya zo za su koya mai aiki, ko form 1 ko wace ce ko wace ce, duk ku zo za a koya muku. Da haka sai ka zo ka koyi ɗinki tsawon shekara 6, wata 6, kana koyon sa allura da takawa Da karya zare da karya allura, duk ka gama wannan koyo-koyon da yanda ake fitar da riga a bandar. Wata 6 kuma da zaka yi ɗinkawa zaka dinga yi, sai a samar da wasu matasan su kuma aikin su zuwa kasuwannin ƙauye suna sayarwa. Kamar yadda ake zama wannan 'yan ƙauyen nan Fulanin nan, kaga an sai kaya set an je an kai kasuwa suna ana sayar musu. Daga product na agriculture aka samar da wannan abu. Da haka sai a ɗinka kaya, wannan suna zuwa suna sayarwa. Bayan kun zo kun gama ɗinkawa, sai a zo a ce to za a yi auren ango 1000. Mun shekara ɗaya da kai muna hulɗa, ai na zama abokinka. Babban tashin hankalin Balarabe kuma aure shine me? Walima da kama gida da sauransu. Komai kai zaka yi. To sai a ce ba abokinka da zaka gayyato. Daga wannan kuɗin kullum sai ka ɗinka riga 10. Ta bakin Malam Abdullahi ce kaga riga 'yan Sudan duka bai bai ne, gaba da baya duka iri ɗaya. Ɗinkawa kawai suke yi, ana zuwa ana sayarwa, ko an sayar ko ba a sayar ba, kayan kamfani ne. Amma dai an riga da an ɗinka, kuɗi ne a ƙasa. To da haka sai aka dinga zuwa ana ɗinkin waɗannan kayan, ana ɗinkawa. Sai a zo aure a gaito Minister of Youth, Minister of Interior, Minister of Kasuwanci, Minister of wane ne, da manyan malamai. Za mu aurar da ƙungiyar Izala ta aurar da mutum 1000 tare da ba su jari da kuɗin kama shago da sabon keken ɗinki da wa da wa da sai a sallame su. Directly an hana mutum 2000 zina a ƙasa ke. Directly an samu muku aikin yi, an hana 'yan ƙwaya, an hana 'yan shaye-shaye, an hana karuwai a gari. Kun ga ƙwaƙwalwa ce take aiki. Ba fa kawai aka ce ka buɗe karatu karanta walillahi wa malikal mulki, ka ce Allah shine mai mulki, mun karanta wannan ba raba sai mun karanta ba na ba an wuce daga azumi sai azumi, ba wannan ake yi ba. Kana cikin spiritual rayuwar mutane, shi zai sa mutane su gane cewa da su ake. To kuma ɗazu Malam Abdullahi Lamido ya magana akan ɗinki, shi yasa na kawo muku wannan magana a ƙarshe. Matasa, ba ku kaɗai za ku dinga zuwa wajen mata kuna musu abu, a hatta da matasa maza ku ɗauka. Yanzu sai kaga wannan aikin a jikin mutum kana so, ba sai ka tambaye shi ba. In ka je Instagram, yara suna nan ana ɗinke ɗinke, yaran ku duk sun gama digiri suna zaune a gida suna jiran ƙaura ya ɗauki aiki. Wallahi ba zai ɗauka ba, dan bala'in da yake kansu ya fi ƙarfin su yanzu. Amma in kika so kika samu koda 100,000 ce, kika ce je ka so yadi guda 10, a je a ɗinɗinka ma 5,000 5,000, ka zo kana sassaka ma abokanka suna kallo a status, za ka sami kuɗi. Za a yi abubuwa da yawa da za a yi. Amma kawai kowa ya zauna yana jiran gwamnatin tarayya ta ce gashi za a ba da aikin yi. Yaushe tuni bai tara kuɗi balle ce zai ɗauki mutane aiki. So irin wannan haɗuwar tara alkhairai da yawa. Daga cikin abin da zan sake roƙon Sadauki da shi, don Allah ya zo muku wannan harka ta dabinon nan. Na ga amfaninta ga waɗanda na ga yayi ta tutture ta har gonan naje kuma na ci dabino a wajen. Na sha ruwa, na gode ma Allah. In aka yi muku wannan, in a Ramadan ya zo za ku iya yi. Shi ma harkar ɗinkin, ku buɗe kamfanin ɗinki. In Ramadan ya zo cunkoso na yawa, amma ku dinga yin ready made. Mu duk da kuke ganin mu nan bamu da lokacin da zaka je ka sayi wani yadi ko a je a ɗinka maka. Da daddare kawai sai ka je shago ka ga wanne ne ya ji kala ka ɗauka. Sai kawai a je a haɗa maka. Ka biya. Ku ma za ku iya yi. In aka gama sallar ba a sayar ba, ba hasara ba ce. Wata ƴan lokuta za ta zo za ta ga zai mata kyau ta saka shi ma ya mata kyau lafiya. Da haka ba wai domin tunani za ku zama da shi ba. Alhamdulillah, su injiniya sun ce suna da empowerment, ana da abubuwa da yawa. Ku ma sai kuna tunani. Export za ku iya yi. In kuka shiga ƙauyukan nan, riɗi ku sau, soborodo ku sau, citta ku sau, menene sauran abubuwan duk ku sau. Export ake, in dala ake magana ba in naira. Naira ta zama yayi. Dala za a baku. Ku je ku yi rijista ta Export Promotion Council. Wallahi ana ba da kuɗi a wajen. Kyauta za a ba kuɗi. Dan an ba abokina miliyan 50 a ciki. Wallahi. Kyauta Export Promotion Council suka bashi. Saboda kana attracting din income ne ga ƙasar ka, dala na shigowa cikin ƙasar. Da haka ku je ku yi rijista, sannan kuma ku nemi bashin banki ko BOI ko ku nemi a bankunan nan na musulunci. Wancan BOI na gwamnati ne, BOA ma na gwamnati ne, Bank of Industry na gwamnati ne, Bank of Agriculture na gwamnati ne. Galibin wasu abubuwan ma babu collateral za ku je ku karɓe su. Ku zo ku haɗa kai ku samar da mahaukatan kuɗi, mazan kuɗi wanda ba sa jin sassaka. You can do it wallahi. Kar ku rena capacity ɗinku. Za ku yi. Allah ta'ala ya fi mana. Abu ɗaya kawai zan nuna muku gwandar sai mu tashi insha Allah ta'ala. Ita kawai zan nuna muku. Don gane za ku iya samun kuɗin, ba wai zama kawai za a yi ta yi ba. Ita kaɗai za mu nuna saboda lokaci sai mu tsaya haka. Amma abubuwan a kai bari nuna business ba nake, an ce maka wa'azi na zo yi ne. Zan nuna musu mana wanda yake so ya bi ni gefe mu yi magana. Ya je ta magana banza magana wani. Tab. Wai wai in sharing. In ne sharing wa zai kira ni? Tab. Ha ba da Kano fa nake. Ya je ta magana banza. Kun gani? A kai waɗannan nake nema su saya kai kana
Karanci da kai naira 10,000.
Kun ga wannan ayaba ce. Ke malama Zuwaira sai wa'azi ba kya kawo harka kuɗi. Kai gyara wannan abu.
Banda. Wannan zai
Malamai ba sa biyan bashi. Bari gani.
Kun ganta?
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2,
Kun gani?
Da bakwai, tara, 40, shida, 50, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da tara, 61, da
Ku yi shiru, ku yi shiru.
70, da ɗaya, da biyu, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 80. Da kuma ga wasu ƴan ƙananan can suna ɗiba. 84. Da ga wasu ƴan ƙananan can.
To yanzu bari in tambaye ku, kowace za a iya sayan ta nawa? To 300. To 500. Ɗari nawa? Ku ɗauki kuɗi ɗaya. Eh? Ɗari nawa? To 300 kuɗin sari. To ku buga min 300 sau 80. Bishiya ɗaya. Nawa? 24,000. To 24,000 bishiya ɗaya sau biyu a shekara kuma za ta yi. Kuma wannan bishiyar da kuka na ƙirga watan ta shida da dasa. Wallahi. Watan ta shida. Tana me? Wace ba ta yi? To a hekta ɗaya za mu iya sa 2,000 misali yanzu. To ku buga min 24,000 sau 2,000 mu gani. Nawa? Miliyan nawa? Miliyan 48. A'a, wata shida. Wata shida. A shekara fa? To za ku iya wannan. Za ku iya sa grapes, inabi. In baki samu masu sayarwa ba, za ki iya busa da shi ya koma mai zabib. Ya gyara tunani, ya gyara baki, ya gyara ƙwaƙwalwa, duka kuɗi ne za a samu. Kuma ɗan ƙaramin waje, hekta 10, 20, 5, duka za ku iya yi. Shi wannan ba wa'azi ba ne, business ne. In kina so, Malam Hamza, za mu yi bayani. Amma duk abin da kuke buƙata da sunan ƙungiya, kyauta zan muku shi. Shi wannan aikin Allah ne. Na kike kaɗai.
Sai an biya.
Mu haɗu a ofis. Ai haƙuri na cika ku da surutu. Abubuwan abin da muka zo na so ya muku magana kai canzawa ne saboda ganin cewa ku shugabannin ƙungiyoyi ne. Amma opportunities ku gaskiya suna da yawa. Za ku iya buɗe chemist, za ku iya buɗe kamfanin ɗinki da kamfanin wankin kai idan sallah ta zo, da wannan dayis da sauransu da sunan ƙungiyar ku duk za ku yi. Allah muku albarka, Allah kuma ya ƙarfafe ku. Samun mata a harkar da'awa, Malam Abdullahi ya ce ni'ima ce akan ni'ima, dan mata ba su da mutunci a cikin gida. Amma Allah ya tattara ku ya ce ku je ku yi addini, to ku gode ma Allah. Ku gode ma Allah kan wannan. Allah ne ya zaɓe ku, ba iyawar ku bace. To ku yi amfani da wannan damar. Na san wata malama take zuwa ƙauye wa'azi, in za ta je da je da gwanjo. A yi wa'azi a sai kayanta. In ta tashi shekantar ta ma ba ta buɗe karatun ba sai an gama sayan gwanjo, sai a je a zauna a yi karatu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Abinda maybe ba faɗa ba kafin fara wanda ya kamata faɗa ma kun gane yanzu shine shi ɗan uwa ya baro Sokoto ne amma bai ƙaraso Kano ba. So shi yasa cikin presentation ɗinsa da language da ya amfani da shi da komai ku yi haƙuri. Hybrid ne.